Aikin banza, aikin wofi, haka kurin babu gaira babu dalili. Kun kwaso yarinya kun cuce ni, ga ita ta samu matsala, yaron da ta haifa ya mutu. Sai ne ƙarin ku, Allah sai ne ƙarin ku.
Wace irin lalura kuma, Alhaji?
To, cutar yoyon fitsari ratatatatata sun zunguro mata cutar yoyon fitsari. Da kun bata a gida da hakan ta faru. Shashashu. Ha?
Alhaji, ai da mun batta a gida, kamar yadda muka rasa abin da ta haifa, haka za mu iya rasa rayuwarta.
A ina aka gaya miki?
Dan Allah ku yi haƙuri. Yana nufin dan ta kamu da wannan cuta ba yana nufin ta shiga garari ba ne ba. Aka mata aiki za ta iya komawa daidai.
Yanzu sista, za mu iya ganin ta?
Za ku iya ganta, mun gyara mata jikinta.
Yoyo ganin shirme? Ganin shirme? Bayan ta riga ta yoyo take kamar guga. Ta shasha ita ma da kika san za su zungura miki wani abu sai ka ce a'a. To ga sun zunguro miki. Na fi ganin ki murja, na fi ganin laifin ki. Anya murja, wallahi na fi ganin laifin ki murja. Da lokacin da za su kinkimo ki kika ce a'a a'a, Alhaji ya hana, wa ya isa ya ɗauko ki tsallake magana ta. To yanzu gashi sun kawo ki, sun an cuce ki a banza a wofi.
Wai Alhaji, wani irin rashin imani ne wannan? Da wanne za ta ji? Da hitina ka koko da wannan abin da Allah ya kawo?
Ke karki mara rashin kunya. Ko malam Jibo bai isa in faɗa ya faɗa ba. Har da zaki ce mun wani wai ba ni ke ce mara imani da kika kinkimo mai rai kika kawo asibiti aka zunguro mata yoyon fitsari.
Wallahi tallahi ba rashin kunya take maka ba, Alhaji. Gaskiya ce take gaya maka. Kai ka daina ganin dan kana da kuɗi ka ringa auren mata kana sakin su a wulaƙance. Wallahi ka ji tsoron Allah, Alhaji.
To ke bari in gaya miki ma kiji. Ita ma ɗin wannan ba wai ƙyale ta zan yi ba. Ita ma ba zan zauna da ita tana yoyo ta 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 ba masaka tsinke ba. Ita ma na sake ta saki saki ɗaya. Ai ba hauka ce ba.
Wallahi ka cuce ni, ba zan taɓa yafe maka ba, mugu.
Eh, kar ki yafe mun din mana. In ke ce da lahira in na taho ki kulle ƙofa muguwa. Ke kika cuta kanki kika zo aka zunguro miki yoyon fitsari. Haka za ki ta tafiya ra ta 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 ba. Kai bala! Bala!
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara ma lafiya. To mu tafi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wani ne?
Bako ne aka.
Barka Ya gida?
Salamu alaikum. Lafiya lau.
Ya ƙoƙari?
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya san yana?
Alhamdulillah.
Madalla.
Madalla, madalla.
Madalla.
Na ga kamar ba za ka gane ni ba ai.
Eh wallahi.
To ni ne tsohon mijin matarka, baban Barka.
Ikon Allah, salamu alaikum. Ya gajiya? Ya ƙoƙari?
Sai godiya.
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To madalla.
Ya muka same ku?
Lafiya. Lau wallahi.
Madalla, madalla.
Madalla, san da ƙoƙari.
Yawa, dama na zo ne akan nake so in ganta ita mai ɗakin taka.
Ita Harira.
Za mu ɗan tattauna akan ita yarinyar akan Murjai.
Ba matsala, ba matsala, ba matsala.
Eh, nace bari ɗauki izini daga wurinka.
Ba komi, ba komi.
To shikenan.
Ai jiya ma ita ma Murja suka da daga birni. Akwai gasassuka da ake a makarantu.
Allahu akbar.
Kusan yadda ta doke makarantu 10. Ai ba yarinyar kirki irin Murja.
Ai ku za a yi magodiya. Ai ku za a yi magodiya.
Wallahi Alhaji. Allah ya taimaka yi wa Allah godiya.
Ai, haka haka Sosai kam, sosai ai komai da dalili.
Domin shi yake shiryawa yake kintsawa. Amma ya kintsa yarinya. Yarinyar nan ga ibada, ga haƙuri, ga ladabi, ga biyayya, ga babu renuwa.
Komai da dalili.
Ga babu gajiyawa.
Allahu akbar.
Bayewar Allah. Eh, kowa yana yaba da hankali.
Na gode Allah.
Amma abin da zamu ba za ka dan shigo da sauro? Sai mu mata magana sai ku zo ku Eh, ba damuwa, ba damuwa.
To shikenan, to
Bismillah, bismillah.
Madalla.
Harira! Harira! Bacci kike ne?
A ido na biyu.
Sallaman nan da ake da ni a waje, ashe mahaifin Murja ne ya zo, yake son ku yi magana tare da shi.
Yomi ya zo yi?
Ya ce ya zo ne za ku tattauna akan matsalar Murja.
Amma mutumin nan bai da kirki. Wannan mutumin bai da mutunci. Tun lokacin da na haifi yarinyar nan,
Nike tare da ita, bai san cin ta ba, bai san shan ta ba, bai san suturar ta ba, amma wannan bai da kunya. Kin ji fa yaya Delu.
Ba shi ma da kunya, wanda bai san cin ta ba, bai san shan ta ba, sai da ya ga ta girma, ƙila ma ɗaukar ta zai yi ya je ya mata aure. Wannan ai magana banza ce, magana wofi.
Harira, duk wannan magana ba taku bace Delu. Wannan yana da haƙƙi akan ƙyashi. Idan bai zo gurin ƙyashi ba, wannan duk ba matsalar ku bace, tsakaninsa ne da Allah. Saboda haka ban ga abin da za ku tada jijiyar wuya ba, ki ɗauki gelanki ki je ki samu bayan Allah nan ku tattauna, ki ji me yake tafe da shi. Ina fata kin kar ki daddare ki mara rashin kunya. Ki bi shi a hankali ku rabu lafiya. Kin ji abin da nake miki? Je ki ɗauki gelanki ki je. Furan nan ta da ku. Ci gaba da, ci gaba da, yau wallahi ba zan ci fura mai tsaki tsaki ba. No mun nan jita. Hey!
Ya gida, ya yara?
Lafiya lau.
Adalla. A zaki mamakin gani na gidan mijinki na zo.
Ba kaɗan ba kuwa.
A dalilin zuwa na nan gidan mijinki kan wanda yarinya ce Murjanatu. Na zo in tafi da ita can wuri na, in Allah ya sa ta samu miji in mata aure. Abin da ya kawo ni kenan.
Yanzu kana da bakin da za ka zo ka faɗa mani wannan magana? Ka taɓa zuwa gidan nan ka ga halin da take ciki? Sai yanzu da ta girma za ka ce za ka tafi da ita? Kada ka ɓata lokacinka a banza, Murjanatu babu inda za ta.
Dan me za ki faɗi haka? Ina matsayin mahaifinta.
Mahaifinta na je ka na yi ka ba, me ka taɓa tsinana mata?
To ko ki so ko ki so, sai na ta da Murjanatu.
Salamu alaikum.
Amma
Ina wuni? Ina yini?
Lafiya lau. Yawwa, sannun ku dai. Yawwa, sannun ku dai. Yawwa.
Ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya, ku zauna, ku zauna. Abin kunya, yanzu idan aka ce maka akwai Murjanatu nan ciki, za ka iya gane ta?
Jinin? Na ba hajiya. Ni da ganin jini na ai zan iya ganewa. Ba ga Murjanatu nan ba? Ai Murjanatu.
Ga Murjanatu nan. Murjanatu, ga babanki.
Baba, ina yini?
Lafiya lau.
An zo lafiya.
Lafiya lau, Murjanatu. Madalla. A'a. Ai kawo Tanko ta biyo. Gani ne ta yi tsawo ta wari. A'a. Murjanatu.
To, ku tashi ku shiga ciki. Muna magana.
To baba, sai an jima.
To madalla. Yawwa. A'a.
To ka ganta nan, kuma ba za a baka ita.
To bari in gaya miki gaskiya. Yanda na zo ɗin nan, ban barin gidan nan sai da Murjana. Ko kwana za ni cikin gidan nan. Yau kin isa ke? Ke kika haita ke ɗaya? Eh? In taho gari ya garara yanzu ɗaukar ɗiyata ki ce ba ya yiwa. Ni ma ina da abin da zan ci da ta kuma haka ɗin. In baccin ta da na ta da Legas. Da na ba Murjanatu wurinki. Ƙarya ce wallahi, wallahi ba ke. Ke ɗin mi?
Ba zan baka ba.
Ba yiwuwa wallahi.
Ba zan baka ba.
Ni da ɗiyata.
Wallahi ba zan baka.
To na gaya miki
Wallahi ba zan baka ba. Ba zan baka ba.
Bari in gani.
Harira.
Wallahi ba zan baka.
Malam.
Harira. Malam.
Malam.
Ya aka yi haka?
A zowa ne in ce da ɗiyata Murja.
Na.
Zan yi mata aure tun gurin. Wai yarinyar nan ta gwada mu wai ba za ta bani ba.
To ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Harira.
Malam.
Harira. Kar ki magana. Kin fahimce ni? Kina jin magana ta?
Ina jin.
Na isa da ke?
Ina ji.
To ki ɗauko ƴarsa ki bashi. Ki haƙuri.
A'a. Kina auren mutum mai hankali?
Ka yi haƙuri.
Haba.
Ka yi haƙuri.
A ba komi, ai ba komi. Ai ba komi.
Ka yi haƙuri.
Ai in ana shiga cikin irin sabgar nan haka, abu ya zama lafiya.
Ai haƙuri.
Murjanatu. Ki zo ki tattara kayanki. Ga babanki ta yana jiran ki waje. Za ku tafi.
A'a, baba, ya zaki ce in tafi in bi shi bayan kin san ba a garin nan yake ba, ya zan yi da karatu na?
Oho.
Haba Harira, ya zaki bashi yarinyar nan ya tafi da ita? Kada ya ki yadda ki bashi yarinyar nan ya tafi da ita.
Saboda me zaki ce wai kana bashi ishi? Saboda me? Ai ce. Murja, je ki wuce ki ɗauko kayan ki bi mahaifinki, kin ji ko? Ya haƙuri, na sani.
Duk abin da ake miki a gidan nan za a ci gaba da yi miki a gidan nan. Ga Amina nan, ga Saratu nan, duk za su dinga tura su gurin suna kai miki saƙo. Kin ki haƙuri. Ko me kamar a gidan nan kike, kin fahimce ni? Ko me ne san guri sai an je gurin ki, kin ko ya haƙuri. Ya haƙuri. Gidan mahaifi ai shine gidan da yarinya yaro zai alfahari. Ko ba gaskiya ba ne?
Allah barka zuwa.
Malam Jibo. Malam Jibo, ya zaka yi mu haka? Kai kace mun baka rancen kuɗi in baka manta ba. Kace mun kafin damuna.
An yi haka.
Shige. Kace mun kafin kaka.
An yi haka.
In ma duk abin da za a yi kafin kakan nan da shige yau kaka. Ai sai labari.
Wallahi Alhaji, mun ina da niyyar abin nan Alhaji. Ina da niyyar biyan kuɗin nan. Yanzu ma daga can ƙauyen da ma tsohuwar mata take aure.
Allah sarki.
Daga can nake na taho da ita wannan yarinyar ta waje na Murjanatu.
Auto.
Ni na taho da ita in Allah ya kawo miji. In mata aure. Wallahi kai dalilin kenan, amma ina da niyya a cikin raina. In Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda Alhaji.
Kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. In dai Allah ya kawo miji kace ko?
In Allah ya so ya yarda.
To madalla. Ina Jibo.
Gani.
To ke ta ko gida mana ko kuwa?
Cikin gida.
Ai gwamnati je su ganta ko kuwa?
Ke cikin gida.
Yawwa.
Eh.
Ina Jibo.
Ina Alhaji.
Ka ce kaya ya tsinki a gindin kaba.
Ban gane ba.
Yawwa, kai na wani.
Sosai ko.
Ni naka ne.
Sosai haka take.
Kuma babu abin da zai taho in nemi ka taimaka min kamar yadda ka zo ka nemi taimako.
A'a ba Alhaji.
Baka taimaka min ba.
Sosai ko Alhaji.
Ko ba gaskiya ba?
Sosai ko Alhaji.
To wannan yarinya in har za ka aminta, ni ne maka alkawari ga miji ta samu.
Ga kai Alhaji.
Madalla.
Alhajin Allah.
Jibo nawa.
Alhajin Allah.
Jibo nawa.
Alhaji, ka cancanta ga miji kuma in baka diyan nan, amma mi?
Yawwa.
Amma mi?
Eh.
Yanda garin nan ya san ka da aure saki. Shi nake gudu wannan yarinya, ka ganin yarinya ce karama. In ɗauke ta in baka kuma abu ya zo ya kasance haka.
Ina Jibo.
Gani Alhaji.
Su ma wa'ancan wanda muke rabuwa da su rashin fahimta ce. Ko ba gaskiya ba?
Na yadda kuma.
Amma babu yanda za a yi a ce kana nawa in karɓi yar nan in aura a maka zama a matsayin sirkina kuma in maka haka. Zan maka alkawari, ɗauko ƙur'ani zan rantse maka da shi takarda takarda ba za a samu wannan abu ba.
To Alhaji, ai ba wani abu.
Eh, yawwa.
Alhaji, ai ba wani abu. Ai duk da ka yana so yana kana so ya samu na kirki.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Masha Allah Jibo.
Ba wani abu Alhaji.
Ina Jibo.
Gani Alhaji.
Maganar bashi ya sha ruwa.
Kuɗin duka?
Ba na bin ka ba ka biye.
Allahu akbar.
Kuma ƙarin bayani.
Eh.
In ka shiga gida ka huta.
Eh.
Za ka gana ka aiko da buhun gero da na dawa guda 5.
Duniyoyi.
Naka ne.
Alhajin Allah. To godiya nake Alhaji.
Allah ya maka.
Godiya nake Alhaji.
Madalla, madalla.
Ai a ci gaba shi na baka murja.
Alhamdulillah.
Ai murja ta zama taka.
Masha Allah.
In Allah ya zo ya yarda.
Masha Allah.
Eh. Ai sai a ci gaba da shiri kawai.
Insha Allah, insha Allah.
Shikenan.
To madalla.
Zan wuce.
To madalla.
Zan wuce.
A gaida iyalin.
To a sauka lafiya.
Madalla.
Sauka lafiya.
Madalla. Madalla. A gaida iyalin. Madalla. Ai ta zama tawa insha Allah.
Baba, ni fa bana son sa fa, tsoho ne.
Ka ji ko? Shashancin banza na yara ko? Yo ta maganar banza ce wannan. Ta yarinya tsoho da kuɗi yaro. Yanzu dalilin wannan abin da ake cikin sauri ake shirin a yi. Kuɗin da yake bi na maku da ke baka san iyakarsu ba. Amma mutumin nan ya ce ya yahe mana su. Bayan haka kuma ya bi da buhun gero guda 5. Ko kuɗin kike sha jiya da kuɗin da kike da kike sha duk kuɗin ki ne.
Ai malam dole ta aure shi, ba ta da wani zaɓi da ya wuce shi.
Amma alaikum salam.
Baba.
Nura, ga Murjana nan.
Wai Murjana ce ta girma haka? Ita ce. Ya kuma na ga tana kuka?
Kai ƙyale ta. Allah Tanko ne ya ganta yana son ta da aure. Ni kuma na bashi.
Kai, gaskiya baba wannan haɗin bai ba. Alhaji Tankon da ya yi jika da ita, kuma a garin nan fa kowa ya san aure sa keke yi ba.
To domin nan Nura, bari in gaya ma. In duka Alhaji Tanko zai auri matan garin nan gab gaba ɗaya ya sake su. Ni na ba ci Murjanatu.
Baba, wannan haɗin bai ba. Wannan ba farar dubara ba ce ba gaskiya.
A'a. Kai baka da hankali. Allah Tanko tsohon mai kuɗi. Yanzu yariyar nan in ta shiga gidan Allah ya bata juna biyu ta haihu. Ya ka gani? Wa shagali.
A dai bari dai ta samu wanda take so ta aura, amma Alhaji Tanko ai bai dace da ita ba. Ha ba.
To, Nura, abin ya kusa ka kusa kai ni kwano ma Nura. Eh? Abin magana nan ni na ba da kuma baka da magana zaka gaya min. In kuma akwai mai iya sake ba ya sake.
Ha baba. Haba Murja. Me yasa zaki dinga kuka? Ki haƙuri ki daina kuka. Ki ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya zaɓa maki mafi alkhairi.
Yaya Nura, su baba suna so su jefa rayuwana cikin matsala. Suna so su min aure kuma gashi na kusa gama sakandare. Ta yaya ba zan yi kuka ba bayan tsofan mutum za su aura min? To me yasa ba zan yi kuka ba? Ka duba ka gani dan Allah, yanzu hakan yayi daidai ko ya kamata a ce za a aura ma tsofan mutum?
Hakika baki dace da shi ba. Ko baba ya yi haka ne domin Alhaji Tanko ya yafe masa bashin da yake bin shi.
Ka ce biyan bashi za a yi da ni. Gaskiya baba bai min adalci ba.
Kin man surfan da na sa ki? Uban me ya hana ki sai yanzu? Dole ki aiki a gidan nan tunda ba a wani zai miki aiki ba sai kin yi aure a gidan nan. Ba ki da wani amfani a gunmu. Kai kuma ka zo ka sa ta a gaba, ba za ka je kasuwa ba? Ko kai ma asararren ne irin ta?
Ina Murjanatu? Ni kullum na zo gurin nan Murja, kullum ba ki sakin zuciyarki da ni, me yake faruwa?
Dakata min da Allah, wannan wani irin abu ne? A'a, me yasa ba za ka rabu da ni ba? Kai kanka ka san ba mu dace da juna ba, ka je ka nemi daidai da kai mana.
A'a Murja, Allah ya huwace min dukiya daidai gwargwado. Ina da dukiya daidai gwargwado, ga gidaje ina da su na haya. Murjanatu, in kika yi da na aure ki, dukiyata ta zama taki.
Ka ga dakata min, ni babu abin da zai ja in so ka. Kullum ƙiyayyarka ita take ƙaruwa a cikin zuciyata, don haka ka rabu da ni, ka je ka nemi daidai da kai da Allah malam.
Tsaya Murja, Ina Murjanatu, ki kwantar da hankalinki. Wani lokacin ko da kana ƙin mutum, yau da gobe sai kiga ta juye ta zama soyayya, Murja.
Ka gani na gaji da abin da zan yi a cikin gida, ka gane?
Ina Murja, zo ki karɓi na dema. Ɗan gwanan ke sai dema. Ina Malam Jibo, wannan yarinya sai an rubuta mata tahiya bakin salihina, sannan za hankalinta zai dawo kaina. Wurin yin ne Malam Jibo. Ya zama wajibi dole ne kowa a gidan nan. Allah ya zama wajibi yau tun daga rana mai kamar ta yau yaran nan su dinga shiga ɗakin nan suna da murja.
Gaskiya ne Alhaji.
Haba Alhaji, baka haƙuri in ta hito su gaishe ta.
Au, to bari in gaya miki, in dai jikoki na ne su, to su shiga su gaishe ta.
To, eh, to,
In kuma kika koya musu haka, to duk ɗan da irena ni, duk ɗan da irena ni, ko to ya rena uwarsa Murja.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Idan ko jika na ne irena ni, to sau dai rena ke rena.
Kwarai kuwa. Alhaji, dole a gaishe ta.
Ko sai Allah na shiga ɗaka na liɓin asiri ni Binta.
Don haka yanzu ni barin zan fara gaishe ta. Dama akwai wata ɗan magana. Zan ɗan jima a cikin ɗakin kafin nan su sun shirya sai su zo su je su ma su gaishe ta.
Maza Lado, je kai ka gaishe ta.
Kai dawo da nan.
Shi ne kawai.
Ina Lado, dawo.
Na'am.
Kai, irin hawan kawarar da kake ma a gidan nan ka kawo ƙarshe daga yau.
To,
In duk da ka zo gidan nan aka ce maka bana nan, ka saurari a ƙofar gida.
to,
Ko in irin in ɗan zo in gaishe ta ɗin nan kar a yi.
Na dai gaya maka in dai bana nan, to ka jira da aure sai na fito ko jika na ne.
Alhaji jikan ka wani. Me yasa kake haka?
Ga ni da ƴan mata ya dinga shigo min gida gantsar gantsar a gaban su.
To mene ne Alhaji?
To jininka ne ni ban ɓalluwa a jikinka.
A'a, ko jini na ne ba zai yiwu ba.
Sai Allah, Allah ya kawo ni.
Nawa aka yi? Nawa aka yi? Nawa aka yi?
Allah ya sauke, ƙyale shi Lado je ka.
Giwa ta haɗiye raƙumi. Wallahi in na ƙara ganin ka Allah ne
Dan girman Allah ka taimaka in gaishe ta.
Nawa aka yi mi wai? Wai na ce nawa aka yi mi?
za ka
Kai tsaya Lado, kai tsaya, tsaya Lado.
fita ƙofar
Kai Alhaji, tambaya ka ne, nawa aka yi mi?
Na'am.
ya
Nawa aka yi mi? Ka ce wai ai dama an daɗe ana yi, ana mi. Nawa aka yi mi?
Nake nawa sau nawa?
Na san yadda yake ni sau nawa aka yi ruwa ƙasa ta shanye. Haka yake ni iyaka.
Ba haka yake ni ba. Tambayar ka ne Alhaji, me kake nihi da nawa aka yi?
Za ku je ku gaishe ta ko ba za ku shiga ba?
Shin tambayar ka ne, me kake nihi da nawa aka yi?
Wai sai mun kaɗai ke ne mai miki bayani.
Sai mun kaɗai ce za ka yi min bayani. To.
To Lami, ga amanar Murjanatu nan na baki. Don Allah, ki dinga zuwa kina kula ta.
To.
Ƙaddara ce ta kai ta wannan mugun gidan, ‘ya'ya da jikoki ma kawai sun ishe ta. Ita kuma Habi, baƙin kishinta ba zai sa ta kula da ita ba.
Na sani Harira, ai ni jin Murjanatu nake yi, kamar ke ce. Ita kuma Habi ba ta ƙaunar Murjanatu, domin ita ta ziga Malam Jibo ya aurar da Murjanatu ga Malam Tanko.
Ta je ita da Allah, in Allah da baƙin nufinta ba zai koma akan Murjanatu ba, sai dai ya koma a kanta. Na san yau da gobe sai Allah, don Allah Lami ki daure ki dinga kula man da ita.
Kada ki damu, insha Allahu zan kula da Murja. Zan kuma ja ta a jikina in nuna mata abin da ya dace da ta yi.
To shikenan, na gode.
Ba komai, kar ki ji komai.
Ke, so uku fa tana yin amai fa. Kar fa a ce ciki gare ta.
Murja, anya ko lafiya? Amma nan na wajen uku kenan tun safe.
Wallahi zuciyata ce take tashi.
Alhamdulillahi Murja. Ai dama alama ni na amma na fara jin alama wannan abin da ake nema na isa mu. Alhamdulillahi Murja. Allah ya raba lafiya.
Ka ce za mu je asibiti kenan.
Asibitin gwamnati Murja? Ni ban gaji zuwa asibiti a nan gidan ba. Ki kwantar da hankalinki. Yanzu nan zan fita in samu Malam Kasimu ya fara zandumo miki rubutu, ki fara zanduma. Hankali kwance zaki haihu. Ko bacci kike yi sai ki ji bol. Ki farka ki ga tuntumin min yaro a gaban ki wanda kika haifa insha Allah. Kwantar da hankalinki Murjanatu. Ko kuma da yake ayan marasa mutunci ne, kuna kallon ta tana yankuri ba za a zo a kama ta ta haihu ta aman lafiya ba.
Kamar yaya, me za su yi masu? Ina ruwansu da ita? Su taɓa ta kuma a ce ciki ya zube suna baƙin ciki da cikin? Iya?
Haka ne. Sai dai kuma dai sai dai mutum ya mutu. Bakin ciki ne ba. Ku tashi.
Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu. Alhaji wai lafiya kalau kuwa?
Tashi, tashi Murja. Tashi mu je daki. In saya miki daima. Aman zai tsaya yanzu nan. Ai dai sai dai ki mutu da bakin ciki.
A ga wani.
Sannan mu je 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 mu je.
Allah sauƙi.
Sai miki daima.
Allah sauƙi.
Bari sai miki dema. Dema.
Allah sauƙi.
Ne. Allah ya sauke da ni. Bakin ciki da ake dole dole sai ki mutu. Mu je ba ki.
Ki haƙuri. Insha Allah za ki ga sakayya daga wurin Allah ko da ba yanzu ba. Kin ji?
Nura, ka ga maciyacin mutumin nan sai da ya sake ta saki ɗaya sannan ya bawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da suke ta.
Sai da ya sake ta saki ɗaya.
Amma Alhaji Tanko ba da imani.
Ina ya gan shi?
Ba da imani.
Ka ga Nura. Idan ma ya yi haka ne domin ya tozarta ta ko ya ci zarafinta, da yardan Allah, Allah ba zai ba shi dama ba. Aiki take buƙata. Yanzu dai za ku je gida har zuwa lokacin da ya kamata a ce an mata aiki zan sanar da ku. Insha Allahu ni da kaina zan ɗauki nauyin kuɗin aikin da za a yi mata.
Likita, nauyi za ka ɗauka na yi mata aiki? Likita, mun gode. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Mun gode. Kawai kun san duk mara lafiya yana buƙatar kulawa. Saboda haka dole sai kun taimake ta kun dinga ba ta kulawa. Kamar yawan shan ruwa, ana so ta dinga shan ruwa aƙalla lita 6 zuwa 8 a kowane rana. Kaga a cikin awa 24 kenan. Sannan sai an dinga ƙoƙarin bata abubuwan abincin da suke gina mata jiki. Saboda idan tana samun abin da ke gina mata jiki shine idan aka yi aikin zai taimake ta, kuma ita ma ba za ta koma baya ba. Kuma sai an dinga ƙoƙarin ɗauke mata kewa, kar ya zamana tana shiga damuwa. Ka san damuwa ma wata cuta ce ta daban, kamar ku mata da kuke yawan zama da ita a gida. Sannan abu na gaba, sai kun dinga taimakonta tana ɗan zirga-zirga a cikin gidan. Ko da ba ta fita waje ba, a ce aƙalla a tsakar gida tana samu tana zirga-zirga. Wannan zai taimaki ƙafarta, saboda idan tana zaune wuri ɗaya ƙafan zai iya samun matsala saboda jijiyoyinta sun riga sun yi wasu alamu. To gudun kar ƙafa ya samu matsala ko shanyewa ko irin maƙalewar nan da ake yi, dole sai kun dinga taimakonta tana yawo.
Insha Allahu likita, kamar yadda ka faɗa za a kiyaye dokokin da ka faɗa insha Allahu.
Abu na gaba kuma akwai kuɗi 50,000 zan ba ku. Wannan kuɗin ina so ku yi amfani da su ne, tunda kai ne namiji, kai ya kamata in ba. Wannan kuɗin za a yi amfani da su wurin siya mata abubuwan da za su dinga gina mata jiki. Insha Allahu. Saboda haka sai mu je ofis in baka.
An gode likita, Allah ya saka ma da alheri.
Ba damuwa, mu je ofis.
Allah ya kawo taimako, Allah ya ɗauka.
Likita.
Na'am.
Na gode.
Ba damuwa. Allah dai ya baki lafiya.
To ga yanan, menene amfanin kaiwa asibiti? Kun bi wannan yaron Nura, kun zo kun bi magana ta an kai ta asibiti. Menene amfanin kai ta asibitin? Banda asara. Eh? Me kuka tsinano a asibitin? An gaya mana, ya gaya mana komi. Ya gaya mana komi. Kun ɗauke ta kun kai ta asibiti ne dan ya mutu. Ita kuma ta kamu da yoyon fitsari. Don haka shi kuma ya ce baya iya zama da ita. Ya sake ta. Ka ji magana.
Haba yaya, yanzu ya zo ya gaya maka ƙarya da gaskiya shine abin da zaka yarda da shi.
Na tabbata wulaƙanta tan da yi da mutanen duniya za su ji sai sun taru sun tsine masa.
Ya komi ya faru lahin ku ne. Na ga kun dawo gida gaba ɗayan ku, ta warke ne?
Mun dawo ne, amma nan da wata 3 za mu koma asibiti za a yi mata aiki.
Haka ji. Shi ke da ranta wata 3. To gaskiya bari in gaya maku, ni ma ba ni iya zama da ita. Tana yoyon fitsari. Ina kyankyamin kada taɓa mana kayayyaki wani abu ya faru ni ma gidana. Bai yiwa.
Yaya, ‘yarka ce fa, yanzu idan kowa zai guje ta, ai kai ba za ka guje ta ba.
Shikenan, ni zan tafi da ita gidana ta zauna, saboda ai cuta ba mutuwa ba ce.
Allah kiyaye hanya.
Taɓɗijan.
Murja, kuka ma kike yi ko?
A'a, ba kuka nake ba.
Ya za ki ce a'a, alhali kuma ga alamun a fuskarki? Ki yi haƙuri, kin ji ko?
To ina.
Bayan wuya sai daɗi.
Iya Lami ce yau a gidan namu.
Ai kauni ce.
Ina yini?
Lahiya lau, ina gajiya.
Lafiya ƙalau, Alhamdulillah.
Lahiya lau. To madalla. Dama malam ne ke gaya min. Ya ce sun haɗu da Nura ko? Yake gaya mashi. Wallahi kawai.
To, kin dai gani cin mutuncin ma da mahaifinta ya mata.
Ba komi. A ci gaba da haƙuri, ana kuma addu'a. Wata rana sai labari. Ba komi Murja, ki ci gaba da haƙuri, kin ji ko? Allah ya kyauta gaba.
Abin da ya faru kenan shine na ce bari in zo in faɗa miki.
Na gode Nura, kada ka damu. Bawa ba zai wuce ƙaddara ba. Su je su da Allah.
Kai! Subhanallah. Nura, da na san haka bawan Allah nan zai cutar da yarinyar nan. Wallahi duk da dai ba ni da hurumi da ita ko yasta ce ba yanda zan iya yi, amma duk da na san matakin da zan ɗauka don a samu sauƙin wannan masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Harira, ki shiga ɗaki ki ɗaga ban kaɗan fulo. Akwai ₦3,000 ki ɗauka. Sai ki da ke da Kabiru sai ku tafi. Kin banci ki duba jikin Murja sosai. A gano me take so kuma. Sai mu zo ko ƴan awaki ne a kakkama ga san can ma duk inda ta kama a yi mata hidima sai a yi mata. In Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. Ku yi haƙuri. Rayuwar kenan a sha hankali. Kai.
Buga ga ruwan.
Murja, ba zan iya shan ruwan nan ba. Ɗan ɗago ni ki ba in sha. Murja, bari in aike ki gidan Malam Liti. Ki je ki kira mana malam. Akwai wata ƴar wasiya da nake so in ba shi, in bar mishi ita.
A'a, Goggo, wace irin wasiya fa? Wannan fa zafin ciwo ne fa kawai, ki yi haƙuri za ki samu sauƙi. Kin ji?
Sai na ce ki je ki kirawo mana Malam Liti, Murja.
To shi kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba dai kana so ka ce min Goggo ta mutu.
Kin ga yanzu asirin ki rufe, ki ɗauki yarinyar nan ki maida ta wajen ki.
Ai na kai ƙarar babanta a wurin mai gari. Kuma shi mai gari ya ce zai ɗauko yarinyar ya maido ta gidan babanta ta zauna.
Amma fa ki sani, kin san za ta sha wuya in ta koma gidan nan.
Ai Lami, wuya ba ta kisa. Duk abin da za su yi mata wata rana sai labari.
Ni kawai ina ganin wautarki idan kika maida ta gidan nan, Harira.
Ai Lami, yarinyar nan ba inda ya gidan ubanta. Duk inda ta je ta dawo za ta warke kuma za ta samu miji ta yi aurenta.
Shi kenan to, Allah sa haka yi zama alheri.
Kai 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 kai, kar ki taɓa man ruwa, kar ki taɓa man ruwa. Kan me kike taɓa man kaya? Haka na ake yi? Ba na hana ki da taɓa mun kaya ba?
Ƙishirwa fa nake ji.
Ba ki san inda ake ebo su ba? Ba ga rijiya can ba za ki je ki ɗeba ba? Halin ki ɗaya da uwarki kan jiki da lalaci. Ba ki iya bartaka komai. Kar ki sake taɓa mun kayana daga yau.
Haba, Inna. Wai me yasa kuke ma Murja irin wannan tsanar ne a cikin gidan nan? Sai ka ce wata take ɗauke da cutar kanjamau? Yanzu me abin gudu a tattare da ita?
Kullum cikin ƙazanta take. Kullum cikin ƙazanta take. Kuma wallahi zarnin hitsari take yi. Duk ta ɓata min ɗaki. Da zarnin hitsari.
Haba inna. Haba inna. Wannan abin da kuke yayi yawa wallahi. Yanzu da me kuke so ta ci fi sabilillahi?
Ƙazama ce.
Ki bari zan kawo maki ruwa ki sha, ki koma ɗaki.
An shi ki ta rijiya ki je ki ɗiba. Ba ki gama tun da kika koma ɗiban ruwan rijiyar ba, na daina zuwa na ɗebe ta. An shi wai kwari ma take yi. Ba dama mutum ya je unguwa ya dawo ya aje kuɗin shi babu. To yau ba dama sai na yi magana. Yau sai na yi magana, na gaji a gidan nan abin da ake muni. Ba dama mutum ya tafi unguwa ya ajiye kuɗin shi babu. Na gaji.
Ke, me ke faruwa?
Kuɗina ne aka sace.
Ki dai sake dubawa ki ga inda kika ko ki manta inda kika aje.
Na bincika ban gani ba.
To a binciki Murjanatu. Don ba wanda zai ɗauka miki kuɗi in banda ita.
Dama ita ce.
Murjanatu! Murja! Kina ina? Kin za amsa da kira ki? In kin san kin shiga cikin ɗakin wannan mace ki ɗauki kuɗi, to ido su kawo su.
Wallahi ban ɗauka ba.
Ke ce kika ɗaukan mun kuɗi.
Wallahi ba ni bace, ni tunda na dawo ma fa ban shiga ɗakin ki ba.
To ki fito min da kuɗi na duk inda kika saka min kuɗi na.
Kina haka kamar kadangarwa ke? Hido kuɗi.
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
Bakan mu ɗauka.
Ita ce ta ɗauka mana.
Wallahi ba ni bace ba, dan Allah.
Dakata, dakata, dakata. Abin da nake so da ke, je ki ɗakin ta ki bincika ko ina da ko ina ki gani.
Idan na je na duba na gansu sai na cin ubanki.
Munafuka.
Munafuka banza.
Ba nuri dada, ba nuri. Ga faɗa ban wuri. Ban wuri wani ki.
Munafuka, kika ce baki ɗauka ba, wannan meye a ciki? Wannan menene na ɗauka? Na gani a ɗakin ki.
Su ne?
Eh, ga su a nan, ka gan su nan mai gida.
Wallahi ba ni bace ba, wallahi ba ni na ɗauka ba.
Murja, dama ke ɓarauniya ce.
Wallahi ba ni na ɗauka ba.
To aljannu za su kai su cikin ɗakin.
Wallahi ba ni bace ba, dan Allah.
Dakata, dakata, dakata. Yau yau ɗin nan zaki bar man gidan, ni ban zama da ɓarawo.
Dan Allah ka yi Idan na tafi ina zan je?
Ni ba da zama da ɓarawo. Ki koma can wurin mai bakin hali irin ki.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki koma can wurin mai bakin hali irin naki.
Ka yi haƙuri dan Allah.
Na gaya mata ai gidana ne ko? Ba ni ɗauko ki ba. To ki koma can wurin mai bakin hali irin ki. Allah sauke. Ɗauki ta yi ba wuri. Are a wuce, a wuce.
Murja. Lafiya Murja? Ina za ki je da jaka kuma?
Sata ta yi mani mai gida, babanka ya kore ta.
Sata?
Eh.
Ko kaɗan na san Murja ba za ta iya yin sata ba, saboda sanin hali ya fi sanin kama.
To sharri za a yi mata? Ko sharri za a yi mata?
Kai dakata Nura.
Na'am baba.
Ni ne ubanka, ni ke da ran gidan. Kuma wannan yarinyar ni ban zama da ɓarauniya. Don haka na ce ta tattara kayan ta inda ta nufa. Wallahi ba ta ƙara kwana.
Shi ke na Murja, tunda ya ce sai kin bar masa gidansa yau, babu damuwa. Ɗauko jakan mu je kai ki wurin mahaifiyarki.
A'a, ni ka bar ni kawai in tafi yawon duniya shi ya fi mun.
Yawon duniya? A'a, bai dace da ke ba. Ni ba zan baki ki je ko ina ba, face wajen mahaifiyarki. Ɗauko jakan mu tafi. Ɗauki jakan mu tafi.
A gayas.
A gayas.
Ka ta wahala, ka ta wahala. Nura.
Ku yi ta tafiya. Allah ya taki gona.
Ka ta wahala, Nura.
Mu tafi mai gida.
Ka ta wahala Nura.
Mu tafi mai gida, rabu da ita. Mu tafi mai gida. Taho mu tafi, rabu da ita.
Wahalallen banza, kai ta wahala. Ma Nura.
Dama ita Murja a hannuna ta girma. Da ni ta saba, ni nake mata komai na rayuwa. Don haka mahaifinta da ya zo ya buƙaci a bashi yarsa, na ɗauka na bashi domin shi haka shari'a ta shari'a. Na bashi yarsa kuma ya wulaƙanta ta ya ƙara dawo min da ita. Ni na karɓe ta hannu bibbiyu. Saboda haka ni ba zan kore ta ba. Kuma za ta zauna tare da ni, amma ka tabbatar masa cewa duk lokacin da ya tayi buƙatar yarsa to fa ya haƙuri. Saboda ni ban wulaƙanta ta ba kuma za ta zauna tare da ni har yana aurar da ita cikin yardar Allah.
Ki yi haƙuri Murjanatu. Wannan shine nasarar rayuwa. Wata rana sai labari.
Yanzu ba dan Allah ya kawo ka ba Nura, waye san inda Murja za ta? Ai da ya cuce mu.
Gaskiya ne baba, ni ma dai haka na faɗa. Kuma ni ina mamaki yadda inna ta tsani Murja take takurawa rayuwarta, ban san dalili ba.
Saboda na yi zaman kishi da ita.
Wannan duk zancen a bashi. Harira, shiga da Murja ciki. A je ta yi wanka, ta ci abinci, ta canja kayan ta zo ta tafi Islamiyya, tunda ƴan uwanta sun tafi can, ta zo ta bi su. Ba komi Kabiru, ka ci ko? Ba komi. Ba komi, karka damu. Karka damu. Nura.
Na'am baba. Na zo ne saboda komawar Murjanatu asibiti. Lokaci yayi ne.
Eh. Abinda za ka yi da Harira za ku tafi amma.
Eh, ba damuwa, sai mu tafi da ita ɗin ma.
Yawwa, ku tafi da Harira.
Eh.
In ya so ni zan je kasuwa.
To.
To daga duk abin da ake ciki in kun biyo da kasuwa ka biyo ka sanar da ni halin da ake ciki.
Ba damuwa insha
In ana buƙatar wani kuɗi ne ma to sai ka zo kasuwa ka.
Ba damuwa insha Amin.
Eh, Allah taimaka. Sai kun dawo.
Sai mun dawo.
Sai kun dawo. Sai kun dawo. Sai kun dawo.
Yarinyar nan, daina kuka, ya haƙuri, za mu ci nasara a gidan nan, ki dawo, kin ji ko?
Murja, da izinin Allah za mu yi nasara, kin ji? Ya haƙuri.
Murjana, ki daina kuka. Wannan kukan naki yana karya mana zuciya. Yana nuna kamar idan an maki aiki ba za ki tashi ba. Kuma ni ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa za ki tashi, za ki rayu. Ki daina kuka. Goggo, mu tafi.
Yawa,
Likita. Barka da fitowa.
Ya barka dai. Kin gane? Ki je ki alluran jiki. Ki kuma biyo ni mutum.
Likita.
Na?
Ya an samu nasarar yin aikin?
Alhamdulillah, an yi nasara wurin yin aiki.
Alhamdulillah.
To za mu iya shiga mu ganta?
Eh, ba yanzu ba. Idan lokacin shigan yayi za mu gaya muku.
Ai mu likita babu abin da za mu ce da kai sai dai godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannan ku.
Ya mai jiki? Ah, da Na.
Malam Nura. Ya fama.
Alhamdulillah.
Ah, me yake ji yanzu?
Lafiya ƙalau.
Kin tabbata? To alhamdulillah, Allah ya ƙara sauƙi.
Likita, gaskiya na gode da irin kulawar da kake bani.
Ah, babu damuwa. Allah dai ya ƙaro lafiya.
Amin ya Allah. Likita, wani irin ba damuwa? Akwai damuwa likita, kai ka tsaya mu fa likita, Allah ya taimake mu likita. An gode, Allah ya saka da alheri.
Amin ya
Allah shi ba da lada, Allah ya buɗe na alheri.
Amin ya Allah.
An gode ƙwarai.
Mun gode ƙwarai da gaske likita. Mun gode.
To ni zan koma.
To likita.
Malam Nura.
Na'am?
Da Allah ina son magana.
To shikenan.
An gode.
Murja. Dan ƙari babbar magana. Likita, kana son Murja fa kace. A lokacin da kowa yake gudunta, a daidai lokacin zaka ce kana son ta? Ni fa wannan maganar taka jinta nake tamkar almara.
Ba almara ba ce. Wannan zancen da nake da gaske nake. Domin halayyar Murja akwai kamanceceniya da ƙanwata yanayin halayyarsu.
To, ni dai a gurina babu wata matsala ko damuwa, amma dai ita Murja ce ban san ya za ta ɗauki abin ba idan na faɗa mata.
Kai yaya Nura, gaskiya zolaya ta yake. Ta yaya zai ce yana so na kuma zai aure ni? Gaskiya ban dace da shi ba, ni na sani.
Ni ma dai jin zancen nan nake kamar almara.
Nura, ka ji zancen nan nasa da kyau kuwa?
Ƙwarai da gaske, da gaske yake yi zai aure ta, kuma ya tabbatar man da cewa hidimar bikin nan ya ɗauki ɗawainiya, babu abin da za a mata daga gidansu.
Murjanatu, ya kika gani?
Duk abin da ya Nura ya ce, ni shi na zaɓa.
To, ni babu abin da zan ce sai farin ciki da kuma fatan alkhairi. Dama an ce wani hannun ga Allah baiwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ata. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan al'amarin.
Ai goggo Murja, alhamdulillah.
Alhamdulillah, jiki da sauƙi likita.
Goggo, tunda na ga jikin nata ta samu sauƙi sosai, insha Allah zuwa gobe za mu sallame ku da yardan Allah. Insha Allah.
Eh likita, mun gode, Allah ya saka da alheri. Wannan an sha ɗawainiya da mu, an gode, Allah ya ba da lada.
Ba damuwa goggo.
Wallahi mun gode likita.
Sannan insha Allah bayan in kun koma ba da jimawa ba zan yi ƙoƙari in zo da gidan in duba jikinta.
To likita, Allah ya saka da alheri, ana ta ɗawainiya, mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri.
Bari in koma ofis.
To likita, Allah ya tsare. Allah ya taimaka. An gode.
Yanzu abin da ya rage amarya shine ki faɗa min me kike buƙata, sannan wani irin abu ne ake yi a garin nan naku wanda ni ban yi ba.
Ka san da yake mu ƙauye ba wata bidi'a muke yi ba, duk abin da ka yi shine daidai.
Ba maganar bid'a ko wani abu ba, ana san ba za a rasa abin da ke so ba, kuma ni na tambaye ki in har akwai ki gaya min.
Ba wani abu, ni matsala ta ba za ka iya min maganin ta ba.
Mece ce wannan matsalar take?
Kai dai kawai ka manta, mu ci gaba da harkokin gabanmu.
Kin ga zai kyauta a ce kin faɗa min matsalar ki. Saboda abin da yasa nake so ki faɗa min matsalar ki shine ba na so ki shigo cikin gidana a samu wani abu akasin abin da nake tunani.
Ba abin da zaka samu dangane da ni saboda ka ceto rayuwata a lokacin da na shiga wani hali. Kaga ko ba abin da zan iya ce ma sai dai in gode maka.
Shikenan. Me ma ya kamata in faɗa miki?
Ka manta?
Ba kai ne na gani yanzu tare da Murja a nan ba?
Tabbas ni ne. Lokacin da na zo nan wurin baka sani ba, zuciyarka ta riga ta yi nisa cikin tunani. Na yi ƙoƙari Murja ta faɗa min me damuwarta. Na yi iyayena ta kasa gaya. Amma sai na gano cewa soyayya ce tsakanin kai da ita mai ƙarfi. Ina ganin idan na yi muku haka na auri Murja ban muku adalci ba. Saboda haka dukkanin ɗawainiya da hidimar da na yi na bikin Murja na sauya shi ya dawo wurin ku. Abu ɗaya ne kawai nake so ka faɗa min. Idan an yi bikin nan, Kana so ku zauna a garin nan ko kana so in maida ka birni? Duk lokacin da ka shirya, ka same ni, ka bani amsar da ka zaɓa ma kanka.
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta. Banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu fiti fiti da juna.
Shi da kansa shedani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene shi. Shi wannan dan fashin ya saci ɗanka. In Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar hallakarsa.
Ƙarya kake sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake
Ya daɗe bai aikata ba.